الله عليه وآله وصحبه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda cikin ni'imansa da falalansa ya halicce mu a matsayin mutane, a cikin mutanen ya halicce mu a cikin al'ummar mafificin halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya sanya muka zama musulmai masu ƙoƙarin bauta ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, inda duk muka yi daidai wajen bauta masa, Allah ya karɓa mana, ya mana sakamako da mafificin alkhairi. Inda duk muka samu kuskure ko tangarɗa ko tawaya, to mu masu kuskure ne ko masu tawaya ne, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya cika mana ayyukanmu, ya karɓa mana, kuma ya sa mu cika da imani, ya sa aljanna ta zama makomar mu gabaki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa, kamar yadda aka saba akan ba da kanun labarai na khutba. Yau abin da khutba za ta tattauna insha Allahu shine yarda da zaɓin Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala. A matsayinmu na ‘yan Adam, gabaki ɗayanmu bayi ne ga Allah maɗaukin sarki. In ko haka ne, duka mun yarda cewa bayi ne ga Allah maɗaukin sarki, to ashe ba mu da wata ta cewa, ba mu da wani abin yi, ba mu da wani zaɓi sai zaɓin da Allah maɗaukin sarki ya mana gabaki ɗayanmu. Idan ka duba dangantaka ta bawa da ubangidansa ko a mutane, za ka ga cewa bawan nan bai da ta cewa sai abin da aka ƙaƙaba masa. Idan aiki ne, komin wahalansa, dole ya yi aikin nan ba tare da wani koke ba. Ko menene aka sanya shi, bayan da zai dole ya yi abin nan. To wannan kenan ga ɗan adam, wanda galibi abin da za a ƙaƙama bawan nan ya yi abu ne wanda yake zai wahalar da shi, ko zai cutar da shi, ko kuma zai iya nakasa shi. Amma bisa ga tsari na Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala, musulmi ya kamata ya zama cewa, ya wajaba ya zama cewa ya yadda duk wani abin da Allah maɗaukin sarki ya ce a yi, wannan shine zaɓin Allah, kuma shine fi dacewa da kai a matsayinka na musulmi ɗan adam. Sawa'un wannan abun kana son shi ko ba ka son shi, ka ji daɗinsa ko ba ka ji daɗin abun ba. A ƙa'ida ta kasancewarka musulmi kuma kasancewarka bawa, to dole ne ya zama cewa ka yarda da zaɓin Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala a komai, a kanka, a kan iyalanka, wani naka kaman iyaye, matanka da kowa da kowa naka. Idan mutum ya samu wannan matakin, to ya taka wani mataki mai girma wanda yake zai samu ni'imomi waɗanda yake ba su da iyaka. Sa'an nan jayayya ko kuma rashin yadda da wannan tsarin, to zai kai mutum ga rayuwa mummuna tun a nan duniya kafin lahira. Wannan zai baka amsa cikakkiya, sirrin da ke tattare da mafi yawan matsalolin da muke tare da su a yanzu, galibi rashin yarda da hukuncin Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ne. Saboda Allah maɗaukin sarki ya hukunta maka abu kaza, a matsayinka na bawa ya kamata ka yarda da cewa wannan abun ko ba ka san shi, tunda shi ne Allah ya zaba a kanka, to shi ne mafi alkhairi kuma a kanka. Idan kai haka nan, sai ka samu kwanciyar hankali, sai ka samu natsuwa, damuwa ba za ta yi maka yawa ba. Hasali sai ka ji cewa wannan halin da kake ciki ma ka nema Allah godiya a kansa. Saboda haka nan wani ciwo ba zai samu hanyar da zai shigo ka ba na hanyar damuwa ko wani kira hawan jini. Amma abu ya faru da mutum, Ya tabbatar da cewa Allah ya ɗora mashi, amma ya ɗauki duniya ga baki ɗaya ya ɗora ma kansa. Saboda haka nan kafin ka ankara sai ka ga jinin shi ya haura kamar wani helicopter. A gudu, a gudu, a guje a kai shi asibiti, da kyar a samu abin nan a yau ƙasa da shi. Galibi abin da ke haddasa wannan, halin da mutum ya samu kansa, bai yarda da abin ba, balle ya yarda cewa Allah ne ya ɗora mashi, kuma wannan abin shine mafi alkhairi a gare shi. Amma matuƙar musulmi zai yarda cewa halin da duk yake ciki Allah ne maɗaukakin sarki ya ɗora masa, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya fi jin tausayinsa da jin kansa fiye da yadda mahaifiya take jin kan ɗan jaririnta. Wata rana an ce an kawo wasu fursunonin yaƙi, sai ya zama akwai wata mata wacce yake tana da sabon haihuwa, saboda haka tana da jariri. La'alla ta rasa jaririn nata, saboda haka nan kamar tana a haukace sai ta ruga a guje duk inda ta ga wani jariri ta kamo shi, ta haɗa shi da ƙirjinta, tana so ta shayar da shi. In ta hangi wani ta je a guje ta kamo, saboda me? Saboda irin soyayyar da take da shi da jaririn ta wanda yake ba ta tare da shi. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuna ganin cewa waccan matar za ta iya jefa jaririnta ko kuma ɗanta a wuta? Suka ce ina, ai ba zai yi ba ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah madaukin sarki ya fi tausayi da jin kai bayansa fiye da yadda wannan matan take jin kan ɗanta. Ashe yau idan ka samu kanka a cikin wani hali, ƙila talauci ko rashin lafiya ko wani abu da kake da shi na duniya ka rasa, ko wani matsayi ka samu canji a kansa, ko wani abu ko ma menene ne dai, to kawai abin da ya kamata ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka sallama, la hawla wala quwwata illa billah. Kuma haka Allah tabaraka wa ta'ala, ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Sha'anin mutum mumini shine cewa ba zai taba kasancewa ga mutum wanda yake ya amsa sunan mumini ba, ko kuma mumina mace, bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya hukunta wani al'amari a kansa, sa'an nan ya ga cewa yana da wani abu na zaɓi wanda yake yafi wannan, Allah da kaza kai mun da yafi haka nan, la hawla wala quwwata illa billah. Kai ka san abin da ke ɓoye na rayuwanka ta minti ɗaya nan gaba, balle ta gobe, balle ta shekara kaza kafin ka rasu. Kana da ilimin cewa wannan abin da kake tunanin da haka Allah ya maka ba zai zama maka musiba da fitina ba a nan duniya tun kafin lahira ka kasance cikin 'yan wuta. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ce bai kasancewa ga mutum mumini namiji ko mace bayan Allah maɗaukin sarki ya yi zaɓi na musamman a kansa, ya yi kyauta a kansa, sa'an nan ya ce da ma kaza ne aka yi. Saboda me? Wannan yanayin da ka samu kanka a ciki, sawa'un na talauci ko na rashin lafiya ko menene, kyauta ce fa daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kyauta ce ya maka, kuma kyautan nan da ya maka baka san menene iyakan fa'idojin da ke cikinta ba. Saboda wasu masu hikima suna cewa sau da yawa bala'i, jarabawa tana ɓoyewa a ƙarƙashin ni'ima, sa'an nan kuma ni'ima da baiwa tana ɓoyewa a ƙarƙashin jarabawa. Saboda haka duk ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya bawa ta mantar da shi da Allah tabaraka wa ta'ala, wannan bala'i ne. Sannan duk jarabawan da Allah maɗaukin sarki ya bawa, wannan jarabawa ta kusantar da shi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wannan abun baiwa ne, kyauta ce Allah tabaraka wa ta'ala ya masa. Amma ba mai gane wannan sai mumini. Mutum sai ya ji ran shi ya ɓaci, hankalinsa ya tashi, ya aka yi ya zama yana cikin yanayi iri kaza, me ya sanya gawa ne da abu kaza, ko da lafiya ko da kuɗi ko da position wanda yake a tsarin rayuwa yadda suka taso tuntuni ya fi shi, amma shi yana cikin hali kaza. Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dhaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban Wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula. Wanda duk ya samu waɗannan abubuwa guda uku, ya samu certificate da Ubangiji tabaraka wa ta'ala cewa yana da tabbacin imani a zuciyarsa. Menene wannan abun? Na farko, radiya billahi rabban, ya yadda cewa Allah shine ubangijinsa, shi kuma bawa ne. Wa bil Islami dinan, ya yadda cewa musulunci shine addininsa da Allah Tabaraka wa ta'ala za a masa. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula, ya yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine manzo da annabi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa, ya tantance, ya aiko zuwa gare shi. To ya za ka yadda kasancewa ka yadda cewa Allah Ubangijinka ne? Idan haka na da wata jayayya akan wani yanayi da Allah maɗaukin sarki ya ɗora ka a kai, ba magana yadda da Ubangiji kenan. Imani kuma kaga bai zauna ba kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. To shi ya sanya kullum musulmi, duk halin da ka samu kanka a ciki, ka tsaya ka duba wani mummunan halin da wani ke ciki wanda yake da za a ce ku yi musaya, yaya wane a yi musaya tsakanin yanayinka da na wane, wallahi za ka ce Allah na a banni nan wurin inda nake. Wannan in ka fahimci wannan, sai kai godiya ga Allah maɗaukin sarki. Limamin da zai ja mu sallah a yanzu, Professor Mansur Ibrahim Sokoto MNI, wata rana ya zo Abuja, ya yi fakin kan hanya, na zo na wuce, sai na hange shi, sai na tsaya, sai na fito, sai ya ganni da crutches. Ce, "Ah, malam, ya faru?" Na ce, "Ai kaji kaji, alhamdulillah da ya fi sauƙi ma ya samu." Sai yake ce min akwai wani ɗan uwa wanda yake dubawa, wanda yake je duba shi a wata daga cikin manyan afisotan kashi abin na Abuja na kashi. Irin matsalan da na samu ita ya samu, an mai aiki naira miliyan 5, miliyan 5. Sa'an nan ya tashi, ya ɗan fara rarrafawa, ya ɗan fara samun sauƙi, ya faɗi wurin ya ɓalle, ya sake ɓallewa. Ku duba wannan abu. Kaga wannan babban misali ne da zai ƙara mutum imani akan imanin da yake da shi, godiya akan godiyar da yake da shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma yanzu ka dunga kuka, ka dunga ihu, ba ka da kaza, ba ka da kaza, ba ka da kaza, baka je ka duba ga wani can kwance da za a yi musayan halin shi ya zama cewa bai da kaza, amma ya bar asibiti ya yana matsayin ka, kai ka koma, wallahi za ka ce a'a. Saboda haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala shine ubangijin sa, ya dandane zaƙin imani. To ta yaya kuwa in kai jayayyar wani abu da wata kyauta da Allah maɗaukin sarki ya baka, ta yaya imani kuma zai zama cewa ya ɗanɗano? Babu imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana imani. Allah maɗaukin sarki ya sanya mu zama masu godiya da duk wani yanayi da muka samu kanmu, kuma bayan haka mu zama mun yadda da zaɓin da Allah maɗaukin sarki ya mana akan wannan yanayin a fiye da mu tunaninmu ko kuma abin da muke so. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله.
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 أشهد أن محمدا رسول الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، مغيث المستغيثين ومجيب دعوة المضطرين وجابر كسر المنكسرين ورافع البلاء عن المستغفرين. لا إله إلا الله مجيب الدعوات وغافر الزلات وفارج الكربات ومنزل البركات وغادق الخيرات، سبحانه من إله كريم ورب الرحيم، عم بفضله وكرمه جميع المخلوقات. لا إله إلا الله الولي الحميد. لا إله إلا الله يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. سبحان من يعطي ويمنع ويخفض ويرفع ويصل ويقطع. إن ربي على صراط مستقيم. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره. فأهل أنت أن تحمد، وأهل أنت أن تعبد، وأنت على كل شيء قدير. لك الحمد كل الحمد، لا مبدأ له ولا منتهى، والله بالحمد أعلم. وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله ومصطفاه وخليله، خاتم النبيين وإمام المرسلين وسيد ولد آدم أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي القاصرة بتقوى الله عز وجل، فإنها نعمة الوصية وأهلها خير البرية. من حققها حقق المراتب العلية والمطالب السنية، وسلم من كل فتنة وبلية، واستوى عنده في هذه الدنيا تبرها وترابها وعذبها وعذابها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. عباد الله، نعمة كبرى ينعم بها من من الله عليه بها، فعمر بها قلبه وصارت سكينة في جوارحه وسدادا في قوله، فهو الثابت حينما استشعرها والموفق حينما اختارها، فليس للسخط إلى قلبه سبيل. انقطعت حيرته بعد أن بان له من حكمة ربه برهان ودليل. أتدرون أي نعمة هذه؟ إنها نعمة الرضا، لبسها قوم فغادرت من حياتهم التعاسة والشقاء، وتحول كل كدر في أمورهم إلى راحة وصفاء. نعم، ليس كل ما يريده يحصله، وليس كل ما يخافه أمن جانبه، ولكن الرضا ليس قرين تحصيل ما يريد، وليس من شرطه الأمن مما يخاف. إن شعور الرضا يجده الفقير وقد يجده الغني، يجده المعافى في بدنه كما يجده أيضا من هو على السرير الأبيض قد اعتلت صحته. فيا لسعادة الراضين، فأين هم؟ وعن أي شيء رضوا؟ وكيف نلحق بهم؟ هذا موضوع خطبتنا اليوم. والله الكريم نسأل أن يوفقنا بالرضا في القول والعمل. تأمل يا عبد الله، أين الرضا في حياتك؟ وما حظك من هذه العبودية العظيمة؟ وخذ بأسباب تحصيلها. والله تعالى يقول: أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. اللهم إنا نسألك الرضا الذي يملأ قلوبنا وتطمئن به نفوسنا. أقول ما تسمعون، أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Ya ku bayin Allah, huɗubar mu ta yau a wannan masallaci mai albarka, masallacin Fuad Lababidi da ke Zone 3 a nan shiyar Wuse cikin Abuja. Yau Juma'a 2 ga watan Rabiul Akhir, shekara ta 1444, wanda ya dace da 28 ga watan Oktoba, shekara ta 2022, ta yi magana ne game da wani maudu'i mai muhimmancin gaske,